Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Wa'inda su kuma abokan adawa azumi ne, baya son su, ba sa son su. Yadda muka yi wancan gwaranci na Bahaushe da ya ce masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. A dole mushtarak abun huɗu ne.
Lalle
Mai ƙin wanda kake ƙi, to ya zama masoyi, ya taya ka ƙiyayya.
Ya taya ka, eh.
Mai son wanda kake ƙi ya zama maƙi, ya baddala, yana son abin da baka so. Sannan mai son abin da kake so masoyinka ne, mai ƙin abin da kake so kuma kana son abu yana ƙinsa, kai maƙiyinka ne. Saboda haka shi za wani wai azanci da daga nawa ture ne ta dariya ya ce idan ka ga maƙiyinka ka tutur sun ƙulla aminci da wani masoyinka, ya ce to maƙiyin fili ne da na ɓoye, shi ma masoyin maƙiyi ne.
Lalle ka.
To shi ma Ramadana yana da maƙiya. Muhimmi a cikin maƙiyan Ramadana, muhimmi a cikin maƙiyan Ramadana shine sakin harshe. Zancen nan barkatai, ai azumi baya ƙaunarsa.
Sakaka.
Sakaka. Ma'aiki ya ce man la yadda a ƙaular zura wal amala bihi, wanda bai bar zancen nan sakaka da zancen ƙarya da sharri da ƙira ba da aiki da wannan zancen, ya ce to Allah baya buƙatar ya bar cinsa ko ya bar shansa. Wasu malaman suka ce to azumin mutum ya karye kenan in yayi gulma, idan yayi ƙaharu, yayi zancen sharri, in ya zauna yana tsine wa shugabanni. Shi ya saka wannan harshen, sakin harshe, azumi baya ƙaunarsa. Babu abin da yake rushe azumi sama da shi. Duk dai tausayi na Annabi ya ce in baka kiyaye harshen ka ba, Allah zai zo baya buƙatar duk wani abu da za ka yi na ibada. To lallai wajibinmu ne mu yi wa azumin mu gata, mu raba shi da maƙiyinsa, mu raba shi da maƙiyinsa. Amma idan muka haɗo shi da maƙiyinsa, wallahi zai iya guduwa ya bar mu. Sai mun lura, sai mun kiyaye harsunan mu, mu san me za mu faɗa, me za mu ci. Sai da ma'aiki ya koya tarbiyya, ya ce ko zagin ka aka yi, idza sabbahu ahadun, wani zai zo baka taka baka tsaye mai a titi ko a hanya, kawai ya maka, ya zage ka, ya zage ka, to kada ka rama zagin, kawai ka ce masa inni sa'imun, ka ce masa inni sa'imun, ka ce masa inni sa'imun, azumi nake, ka ce masa azumi nake. Kakka rama zagin da haƙƙinka fa. Wannan faɗar inni sa'imun ɗin shi kaga wato an nuna maka mai azumi ko da adalci ba a yadda kai ba mummuna, tunda wanda ya zage ka in ka rama zagi ka yi ka rama daidai, amma an hana ka. To balantana ka zauna kullum a dandamali
Kai ne mai yin.
Kai ne mai yin zagin. Ka zagi wani, wacce ta maza wa ƙazafa haza wa akal mala haza, duk ka shike azumi. To lallai mu kiyaye harsunan mu. Wallahi azumi baya ƙaunar wannan, shi ma wannan baya ƙaunar azumi, kashe shi yake. Sannan abu na biyu, time utilization. Azumi baya son wasa da lokaci. Duk wannan abin da muke ɗauka muna lagau, muna abubuwan banza, kallo, waya, chatting, bacci, azumi baya son su. Yanzu kamar mutum ne ana cikin wannan halin rayuwa, ya zo ya ƙwanƙwasa gidanka ya ce da Allah buɗe, ga zakkan miliyan 5 na kama. Ka ci gaba da baccinka, ya ƙwanƙwasa ka ce bacci nake, ya ƙwanƙwasa ka ce chatting nake. Kowa zai san wannan ƙwaƙwalwarsa ta. Wato haka fa Allah ya kawo mana rahama kusa da mu. Sai muka zauna muna ta bacci, muna ta bacci. Muka zauna muna bacci da sakarci da hira da bal maza.
Da mata kalle
Mata da kalle-kalle Indiya da fina-finai.
Series.
To abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine shi kuma kamunga. Kamunga.
Shi kuma idan ka tsallake wancan tarkunan gaba ɗaya, to akwai wani abu da azumi shi ko baya son saboda raina mara hankali yake. Menene kamun ga? Sai a zo a ɗauke maka hankali daga abu mafi alheri. Kina nan da ɗan mijinki da ƴar kishiyarki, sai ki azumi, ki ƙiyamun laili, ki komai, ki ce Allah ya sa ya fi so na akan wanci. Allah ya sa a saki wanci.
Taɓi.
To ke banda sakarya ce ki je har fadar Allah sai shi da za ki roƙa.
Duka rasa abin da za ka roƙa. Wai Allah.
Duk faɗin wannan lokaci da darajarsu.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi ga buƙatu na rututu mana. Ya je to yanzu sai Allah ya amsa addu'a ki, mijinki ya fi son ki akan babar shi ma. Sai ya zo ya talauce ko ya zama ɗan shaye-shaye ko wani abu. Yana ta bin ki, yana son ki.
Ko shi ya zama sanadiyyar hanyar shigar shi wuta ba.
Ehe, yana son ki amma kin raba shi da iyayensa ya lalace. Kuɗin da kike so ya so ke kyautata miki babu. Ya ƙi sakarki, kun je kotu biyar ya ƙi sakarki saboda wancan kin je kin ce ya so ki. Mu dinga gane meye buƙatar mu, kada mu yi kamun ga.
Gaskiya.
Gwalagwalan lokuta ne da za mu tantance me za mu roƙi Allah a ciki. Sannan daga cikin kamunga shine na farko da na yi azarɓaɓin faɗarsa kafin mu shiga. Ka mai da hankali akan abin da na alheri ne amma bai cancanci lokacin da ka bashi ba. Akwai gidan da wallahi awa 10 ake ana shirya kayan buɗe baki ko awa 5.
Kai.
Ka rasa me ba ma wani abun ba ma cinsa za a yi ba.
Wallahi ta ina? Wallahi Anty Lami, wani gidan tun safe.
Za a yi ta yi.
Za a yi ta shirye-shirye.
Wallahi an aiki wannan, an yanka wannan.
Kuma su kaɗai za su ci, da ma waje za a fitar da shi sadaka.
Kamar ci aka yi cin abincin shine karɓar azumin.
Kai ka ce cin kai ka ce cin watan ba na azumi ba ne, watan cin abinci ne.
Shine karɓar azumin.
Kin ga dai abu ne halattacce, ba za ka ce haram ba, amma an ma kamun ga shi ɗan ya raina ma hankali.
Ƙwarai. A ba.
Wallahi mafiya yawan masu hankali, Anty Lami, ko ba sa canja ma ci maka su azumi. Monitoring ci maka ake. Likitoci suna yawan ba da shawara ai kada ka ci yawan fried abubuwa, kada ka ci kaza, kada ka yawaita cin kaza. Da yawa sai su zo sun gama azumi kuma wallahi su fita daga azumin suna in suka je suka hau abin sikeli nauyin su ya ƙaru.
Kuma an ce lokacin azumi lokaci ne da aka fi samun lafiya.
To da ake eh, amma wallahi wani da ciwo zai fita.
Amma in ka bi da in ka bi hanyar samun lafiyar.
Eh mana. To sannan na ƙarshe da za mu ƙarƙare akan sun da Zahraddeen yana hararan mu shine kada ka yadda kai azumi ɗaya. Kar ka yadda kai azumi ɗaya. Kar ki yadda ƴar uwa mai albarka ki azumi ɗaya.
To.
Wanne ne azumi ɗaya? Ki azumi ki ci abinci ke kaɗai.
Eh.
A ido ake tsawuriya.
Mhm.
Duk talaucin ku ku ga yadda kuka yakice. Kuka samu wani mabuƙaci komai ƙanƙanta aka ba shi kuma abinci kuma na gaske.
Kuka shigo da wani.
Aka ba shi abinci, ka san akwai abincin da za a baka amma yunwa aka jefa ka a ciki. Yanzu shikenan maƙotanku ne, Malama Suwaiba, sai kun dafa abinci kun ci kun rage ke da 'ya'yanki, ki ba 'ya'yanki ki ce su je su kai musu.
Wanne ne ma? Ragowa.
Su kai mata da 'ya'yanta, su ko ba su da zaɓi su karɓa. 'Ya'yan su karɓa suna ƙasƙantattu wulaƙantattu amma ba su da zaɓi sai sun ci. A'a, ki karrama su, ki tattauna da mijinki idan masifaffe ne bai baki damar ki kyauta daga dukiyarsa ba. Ku tattauna shi, ku fitarwa da wani gida wani kwano ko hatsin za a auna musu ko wani abu da za ku ci da su. Ku zaɓi in za ku iya ci da whole gida ku ci da su Ramadan. Kun yi azumi biyu, kun ci, kun ciyar, kun ciyar da mai azumi, kun yi azumi. Amma kada mu saka wani ƴar banzaro yau yanzu rayuwar nan da kowa ta kansa yake, ai yanzu an ce taimaka maraya, to yanzu waye ba ma maraya ba?
Ɗorawa kai talauci.
Ai kowa maraya ne.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ba maraya ba ne kai. Allah ya ware marayu, kakkai wa Allah gatsali.
Sosai, sosai.
Allah cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin dukiya ya ciyar daga dukiyarsa. Wa man qudira alayhi rizqan falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda kuma aka bashi arzikin ɗan kaɗan talaka ne ya ciyar shi ma mimma ataahu Allah. Annabi ya ce ku tseratar da kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne, ko da da tsagin dabino ne. Ku tseratar da kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Kar ku raina, musamman 'yan maza ina gaya muku wallahi ko bure ya yake suna dabinon 50 ne ko 100 su yi sa a aljihu.
Ko ruwa, ko ruwa.
Kana zuwa bakin masallacin nan ba wa mutum biyu.
Yi ƙoƙari ka raba.
Ai ruwa akwai wata laƙanin ruwa. Ai duk wanda yake da matsala ta rayuwa musamman ta rashin lafiya ya ƙi warkewa, Anty Lami ki gaya masa wannan laƙani ne amma ban da ke kowa ya ɗauka.
Kai sadaka da ruwa.
To ka toshe mun kunne ma.
To ta riga ta ji.
A'a, ya toshe mun kai kunne.
Ta riga ta ji yanzu ya
To Allah ya sa ma duk na ji wannan.
To na baki.
Na ji wannan.
Shikenan, kai sadaka da ruwa.
Duk da ba ni da ƙarfin yin rijiya.
Idan kika da azumi.
Ina ta tara fiye wata yanzu da ɗan kuɗi na da na ji har sai in siyo ɗan guda biyu, na cika firiza yanzu.
Haka ake. Haka.
Kullum zan fitar da ɗaya.
Wallahi haka ake.
Gaskiya.
Kai sadaka.
Jama'a ku ɗauka.
Wallahi a kai sadaka da ruwa.
Yawwa, 'yan uwana mata ma musamman.
Ka tafi bakin masallacin nan, wallahi leda leda ɗaya, leda biyu, haɗa kowa ya buɗe baki da dabinan ka da ruwanka.
Ka bayar a sha.
Kada talauci ya hana mu.
Wallahi.
Kada tsoron talauci ya hana mu investment a hajar Allah.
Wallahi, wallahi kuwa. Gaskiya ne. Kana gani kuɗin ka 500 ya rage, ka ce, "A'a, ni ko ba zan sai ruwa ba."
Wallahi. Wallahi ya ki a ciki.
To nan ɗari nawa ne ruwan?
Saka wa Allah haraji.
120 ne fa.
Kawai ka ce ma yanzu duk a naira dubu, a duk a kuɗin da na samu zan ɗau 10%, 10%.
Da ma yayi tsadan nan. Kawai. To.
1 bisa 10. A naira 1000 za ka iya ɗaukan naira 100.
Yawwa. To.
Me zai ta hana ka? In nama za ka ci na 1000, in ka ci na 900 zai maka duk inda wancan ya
Na dalili naman gashi nan daga ƙarshen ƙarshe sai a ce maka daina cin sa, baka da lafiya.
Wallahi. Wallahi kana kallo. Can Allah ya ce kakka ka ɗan rage kai ciyar kaƙi, amma nan ɗan adam ɗan uwanka kakkaci kuma ka daina.
To Ya ce ma ka ci zogale. Allah ya datar da mu. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Allah ya ubangiji isa ya ba mu ikon aiwatar da ayyuka kyawawa a cikin wannan watan na Ramadan wanda muna yi, amma mu daɗa ƙarfafa wa juna gwiwa da cewar za mu yi wannan aikin.
Amin ya Allah.
To za mu dakata a nan insha Allahu, kuma sai Allah ya kai mu bayan sallah.
Gobe.
Haka ne.
Gobe kai.
Eh, bayan goban, sai kuma bayan sallah, ai dai irin wannan ranar ta Laraba insha Allah sai bayan sallah.
Sai kuma bayan sallah. Haka ne.
Suwai ba a faɗi nan ba dai ko da dai lokaci zai yi kasu manta.
Masu sauraro? Kamar yadda muke ta faɗa, za ku ci gaba da turo da farin cikinku ko kuma jin daɗinku musamman bayan sallar ta kan namba wayar nan, sannan kuma in ga mai tambaya ma shi ma zai ci gaba da turowa akan namba wayar mu 07035151376, 07035151376.
To a madadin sai Suwai dai.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Sai Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam Zaharuddin M Sadiq shine ya tace shirin ya zo gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga yaji kalle na can, ita ma tana koke-koke Suwai ba. To Lami Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.